Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Harin kuna bakin wake da aka auna kan wasu Kristoci ya kashe mutane akalla 65, yayin da wani ɓangare na ƙungiyar ɗaliban ta Pakistan ya ɗauki alhaki. Turkiya, an kashe wani zababben wakili tare da 'yan tawaye su 30 a wata arangama tsakanin dakarun tsaro da 'yan tawayen PKK a yankin kudu maso gabascin Turkiya. Bar mu je ƙasar Jordan, inda sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon ya ce kwato birnin Palmyra mai ɗimbin tarihi da sojin gwamnati Siriya suka yi daga hannun ISIS nasara ce ga kare tarihin. A wani yunkurin nuna abuta, Koriya ta Kudu tana shirin mayar da gawarwakin sojojin ƙasar China su 36 da suka yi yaƙin Koriya. Mutane sun yi gangami a titunan Chisinau, babban birnin Moldova, suna son ganin haɗa ƙasar da ƙasar Romania da ke cikin Tarayyar Turai.
Jama'a, labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.